Ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.
Da Allah zai nan, me ya kamata ta yi?
Ita za ta janye gabar a ɓangaren ta, don mai gaba kan ai baya yi shi kaɗai, sai ya samu wanda zai taimaka masa su tare. Idan mutum ya ta gaba da kai, ya ga cewa kai baka yi, sai ka ga ya zama mahaukaci kenan. Amma wannan juriya ce, in ba wanda take da juriya ba da za ta iya. Ko cikin maza ana samun haka. Idan mutum yana son ya gaba da kai, shikenan, ba ruwanka. Na sha ganin mutanen da in na gansu, kafin in gansu na san cewa suna gaba da ni, makiyana ne, amma da na gansu cikin jama'a, kafin in gaisa da wanda yake so na, sai na gaisa da su. Kuma in yi wa mutum tsaya, idan muka gaisa, assalamu alaikum, in ki sakin hannunsa, kai kwana biyu wallahi ina kake gani, kaza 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 kaza, in ki sakin hannunsa, ya shiga cikin kunci, ya rasa inda zai sa kai, kuma duk jama'a suna kallon shi. Akwai wani malami da na sani, ni na san ya tsane ni, shi ma ya san ya ɗalibansa ma sun san haka. Kawai da nan sai aka yi masa rasuwa a Kano ne, sai kawai aka ganna a gidansa ina sahun gaba, aka sallaci yar, aka kai ta makabarta, duk hannuna yayi busu busu sauransu. Kuma bayan na tafi gobe na sake zuwa ta'aziyya, washe gari na sake zuwa ta'aziyya, na zo rannan sai ya zo a gaban ɗalibansa zai zage ni, sai ɗalibansa suka ce aka maka Allah baka da gaskiya. Ya aka maka Allah baka da gaskiya. Bawan Allah nan lokacin da aka yi kaza aka yi kaza aka yi kaza, gashi ya zo kuma yanzu zaka mu duk abin da kake faɗa yanzu kai kaɗai kake yi kenan. Mun fahimta kai kaɗai kake yin kayanka. To abin da zaka yi wa abokin adawar ka kenan ka ci nasara a kansa. Akwai yadda zaka dafa mutum cikin ruwan sanyi bai sani ba. Mutum baya daga kara, ba a hayaniya sai in ta kama. Duk inda mutum yayi gaba, idan kike da shi kenan. Wani daga cikin salaf yake cewa ba yanda za a yi kasa gashi tsakanina da wani ya kasance ya tsinke. Yace in ya ja ni sai in saki, in na ga ya saki ni kuma in ja. Shine magana. To idan ka ɗauki wannan cikin rayuwa, ko kika ɗauki wannan, kin riga kin huta. Haka kuma muka taɓa yi da wani ɗan uwa, shi ma duk inda ya je kaza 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 kaza, shikenan sai na ji labarin ana ɗaurin aurensa. Ana ɗaurin aurensa zai aure kenan ba. Kuma na ji labarin lalle yana son matar irin bala'in so ɗin nan. Sai to ya gama. Ka san duk in kana so ka shirya da dan miji, idan yana bala'in son wata, to ka shirka ruwa da tsaki cikin harkar bikinsa, to ba musu irin ka. Matansa kan za ku bata da su, amma sai ka hakura wannan tunda ba kullum kuke haɗuwa ba. Amma ka shiga kai ruwa da tsaki cikin harkar bikinsa. Sai na wuce ne ruwa da tsaki cikin harkar bikinsa, goron ɗaura auren ma ne zan ɗauka a cikin mota tare kai. Ai daga lokacin shikenan sai muka shirya, shikenan ya zama tarihi, kuma ya riga ya wuce kenan har abada. To amma shedan ne zai hana ka, ai tunda aka yi maka zani ma sai na rama. Mutum yana son al'akhdhu bis sa'ar kenan, ramuwa. Ya za a da kawo magana ne yi mata ba, wallahi ma ba zan yi wata magana ba, yau ta isa. Kuma sai kawai su zo su zuga ki ki hau ana maganganu, yau ma in banda ke ma ta tare na ke ma mu ta isa ta mana haka, ana surutu, ana hayaniya, ana cin cingan, ana burguda baki, za a yi tsiya kenan. To wannan ba daidai ba ne ba, wallahi ke kan da yake zuga ku. Allah ya ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Irin wannan abun ba mai iya yin su sai waɗanda suke da haƙuri, ba mai iya yin su sai wanda yake da babban rabo a gobe kiyama. Shine za a yi wa abu yana da daman ya rama amma ya kiramawa. Mutumin da za a yi masa ba daidai ba yana da daman ya rama ya kirama fa manzon Allah ce kiran su za a yi ran tashin kiyama a farfajiyar kiyama, a ce da shi zaɓi karamcin da yake so a cikin aljanna a bashi. Sai la za a yi ina wane a gaban kowa a kiyama. Kana da damar in za ka rama kai ma za ka iya rama, in rashin kunya ce kai ma za ka iya yi, in mai ita rashin kunya ai ba ta da makaranta. Duk wanda ta yi miki yau idan ke ga dama yanzu sai ki rikici, kin yi rijista shikenan, amma kuma ba kin rabuwa lahira. Ba wai sai an je an karanto a wuri ba, amma idan ka jure sai ga Allah ya baka lada, ya baka abin da sauransu. Wannan jurewar ita ce za ku yi. Ya mutum zai yi nasara akan shedan ɗinsa shine kawai magana.
Ma'ana dukkan ɗan adam yana son a rana a watan farko na angwanci ɗin nan ya ji kawai wani ƙaramin basarake ne shi a gidansa. To basarake kuma ai sai da toye-toye da dafe-dafe da gashe-gashe. To ke biki iya toye-toyen ba, biki iya gashe-gashen ba, biki iya dafe-dafen ba, kila kawai wani abu guda ɗaya kika iya shi kadai.
An ci da safe, an ci da rana, an ci da dare, an ci da haji, a ba sai ka ce a kurkuku. Ko a kurkuku wani lokaci akan canja miya, sai dai ba daɗi kamar wancan din, amma dai da sauransu. To balantana mutum a gidansa. Wannan ina faɗa muku dai dan taimakon da za ku yi wa ƴaƴanku kenan. Ku riƙa sa su aiki. Duk gata, duk ko da akwai mai aiki, mai dafe-dafe, mai wanke-wanke, mai kaza, wata rana sai ki ce je ki kaza, je ki kaza. Ko wata rana sai ke je ki gyara ɗakin ki mana, ko je ki gyara ɗakin wani, ko je ki gyara ɗaki na, je ki gyara mun gado. Har kawai ki lalata shimfiɗar gadon ki da gangan ki, sai ta tsara ki ga yadda za ta yi, da yadda za ta ɗaura falan, da yadda za ta gyara ta sa bedsheet din, da yadda za ta canja. In ta iya to, in bata iya ba kuma a gyara mata. Yau da gobe, yau da gobe shikenan sai ta iya. Da ta je gidan miji ta je ta iya. Amma a ce sai ta je can za ta iya, to akwai matsala ce. Kun san wani abu da yake a cikin rayuwa shine da samari da 'yan mata, ba wanda ya fi su tsafta a waje, ba wanda ya fi su kazanta a gida. In ka ga daga cikin su wani bai yi kazanta ba, to ya samu uwa ta gari da iyaye na gari. Amma ba wanda ya fi budurwa tsafta a waje, da yanga da yauki, ba wanda ya fita. Amma inda Allah zai sa wata rana leƙen asiri ko a hasko maka a talabijin ka ga ɗakin kwananta, ka ga rigar fulanta ko bedsheet ɗinta, ba za ka haɗe yawo ba, sai ka tsaftar da yawo. Ita ma kanta saboda rigar fulan ta yi datti, yau idan ta juya nan ta ga dattin yayi yawa, gobe sai ta juya nan gurin haka. Ta wanke kuma, amma ba ta da lokaci. To haka samari suke, ka ga mutum a titi wato kamar ya taka sufurin yana tafiya kwas kwas kwas. To dama aka ce wai gayu a ganku a titi, amma kar a ga wurin kwanan ku. Daga ranar da ka je ɗakin saurayi kaga ta tashi hankali. Da Allah ba haka ba ne mallam, na san dai kai saurayi ne baka yi aure ba. Na tabbatar haka ne, duk ɗakin samari haka ne. Wallahi tallahi idan mutum ya je wani ba zai iya haɗe yawo ba. Haka yawanci ɗakin ƴan mata in su kaɗai ne. In ka ga ba su yi haka ba, to sun samu kulawa a gidansu, ana lura da tsafta sauransu. To shi wanda zai aure ki daga waje wannan kwas din ya gani sai ya ɗauka har gida ma haka ne. Ke ma kuma shi ke gani sai kika ɗauka abin har gida ma haka ne. Sai da kuka haɗu sai ku da juna ce a ke ma duk abin barazana ne.
Kuma a
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.